Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, game da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Masu sauraron mu, idan dai ba ku manta ba, muna a cikin littafin Gidan Haya wanda ni DJ Lawal nake karanto muku shi. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Gidan Haya, kashi na 5. Sanin cewa sun yi wa juna ta'asa ya sanya babu wacce ta nemi a biya ta tumatirinta ko nama, mai saura ta ɗeba ta ci gaba da girkawa. Gidan mai unguwa. Matan shi sun gama nasu girki sun raba, inda suka bar mashi nashi nan kan wuta ko dubawa ba su yi ba. Suna zaune suna hira ya shigo da sallama. Barka da dawowa malam, cewa Hannatu tana dariya ƙasa-ƙasa ganin jikin shi duk a jiƙe. Banza ya mata ya wuce tukunyar naman sa yana dubawa. Jar uban nan, yanzu dama duk baƙin ciki kuke yi da ni? Arzikin da tsohon ku baya da shi shine kuke wulaƙantawa? Kaji tun ɗazu da na fita babu shegiyar da ta duba mun? Haba malam, haba, kai fa kace kan mu taɓa, amma yanzu kuma ka zo kana zagin iyayenmu? Na zaga Jummala, na ce na zaga, akwai ƴar ƙwal uban da ta isa ta rama ne? Shegu masu zubin ifiritai. Sani idan suka biye masa sai maƙota sun jiyo su, shi yasa Jummai ta yi ma Hannatu alamun ta yi shiru. Kuma wallahi Allah ya isa tsinannu kawai, zan ga uban da zai baku abinci yau a gidan nan, kuma sai na kai ƙarar ku wurin ubanninku, kowacce sai ubanta ya biya ni kazata da ta ƙone. Ya faɗi yana facali da tukunyar ya yi waje. Gidan Haya ranar Laraba. Suna ta aikinsu duk sun shirya da juna sai raha suke yi suna dariya. Indo ta fito za ta fita unguwa ta ce, Mutan gida da alheri, zan fita sai na dawo. A dawo lafiya dillaliya, duk suka faɗi. Tana fita Ladidi ta ce, Tab ɗin jam, kun ga atamfar da ke jiki Inno? Ai ni Ladidi mamaki ya hana ni magana. Yaushe Inno ta yi kuɗin siyan wannan atamfa? Cewar Inna Talatu tana tafa hannu. Shewa mai ran Ado ta saka suka taɓa ita da ƙawarta Abule da suke zaune kullum tare ta ce, Mijinta ya siya mata mana, ai tun wancan watan ta nuna min. Kwaran kwatsa bari yallaɓai ya dawo dole ni ma ya siya min. Ladidi ce da wannan magana. Ayyiriri, ina mijinki ya ga kuɗin saya miki wannan atamfa? Haba Maman Ladi, wallahi kin san dai ya fi mijin Inno samun kuɗi ko? Amma dai bai fi shi zuciya ba. Mai ran Ado ta mayar da amsa. A hasale Ladidi ta juyo tana kumfar baki. Ke Mero, idan ina magana ki daina saka min baki, kwaran kusa ko na miki shegen duka. Da yake an hiɗi miki ina barin ki taɓa Mero ƙawata ko? Abule ta faɗi tana hararar Ladidi. Maman Ladi ta yi dariya ta ce, A'a fa dama mai unguwa ya kwana biyu bai shigo gidan nan ba, da alama yau zai shigo. Dariya suka sanya dukkansu sanin cewa kowacce da tanadin da yake ranta game da mai unguwa. Inno ta saka atamfa mai tsada, idan kuna da zuciya kuma ku siya gobe. Matar malam da ke fitowa daga ɗakinta ta faɗi. Faɗi wa mai zuciya biki ba mai bin kaiwa ba matar malam, domin kuwa ina da kuɗin da zan sayi super was wallahi. Cewar Maman Ladi don ta san da ita matar malam take. Dariya ce ta kama Inna Talatu ta dinga yi, suna ta kallon ta har ta tsagaita ta ce, Wallahi Maman Ladi kina burge ni, super wax ake cewa fa ba super was ba. Yau sai mai idan ban iya faɗi ba, na dai san na fi wasu ƙidahuman. Nan kowacce ta ɗaure fuska, Inna Talatu kuma ta ci gaba da dariya. Tana tsugune daga kusa da injinta. Mairon Ado halake baki taɓa yin boko ba ne. Babana ya hana ni matar malam, da yanzu na wuce wulaƙanci. Ke Mero, walle ni ko na yi boko har aji 2 kafin an kamin arme da Haladu. Iye, ashe Abule an yi boko har aji 2, Inna Talatu ta faɗi tana dariya. Talatu zan ci ubanki idan baki daina yi wa mutane dariya ba. Matsiyaciya kawai, kin ta samu a gaba kina dariya kamar wacce hau ya hau kanta ko? Cewar Maman Ladi. Banda zagin iyayena Maman Ladi, ba na son wulaƙanci. Na zage ki ɗin, ko za ki rama ne Talatu? A'a ku dakata haka, abin raha ne ba faɗa ba sababbu, cewar Ladidi. Ina raha a nan Ladidi, ana zagin iyayenka. A bar maganar haka don Allah ta wuce babu faɗa. Haka kowacce ta ci gaba da aikinta. Gidan mai unguwa. Yana zaune ƙofar gida ya yi tagumi, abokin shi Malam Kalla ya zo kusa da shi ya zauna, yana faɗin. Ranka ya daɗe, fatan dai lafiya kai tagumi haka. Ina fa lafiya Kalla? Asha, Allah ya sawwaƙa, mai ya faru?
Wato Kalla, idan Allah ya baka mata irin nawa, na tabbata mutuwa za ka yi. To, babbar magana kenan dai mata ne suka tasa ka gaba ranka ya daɗe. To, babbar magana kenan dai mata ne suka tasa ka gaba ranka ya daɗe. Ƙwarai kuwa, matan gidana, Jummala da Hannatu, duk munafukai ne wallahi. Don yanzu za ka yi faɗa da wannan, idan ka je wurin ɗayar to billahi lazi ita ma faɗan za ku yi. To na gane, ka ce dai sun haɗe maka kai ne, kamar kashin awaki kuwa. Wannan ai abu ne mai sauƙi, kawai aure za ka ƙara. Da sauri mai unguwa ya dube shi yana zara idanu. Aure fa kace Kallamu? Ƙwarai kuwa, aure za ka ƙara. Kuma yarinya za ka auro. Shiru mai unguwa ya yi can kuma ya ce, to ina zan samu mata aure Kallamu idon gari? Don wannan ai mai sauƙi ne. Ladi kawai za ka samu ka auro. Wace ce kuma Ladi? Ɗiyar maman Ladi ta gidan haya. Zabura mai unguwa ya ce, Kallamu ba ka ƙaunar farin ciki na billahi lazi. Banda haka ina za ka haɗa ni da wannan matar mai ƙirar samudawa ka ce na auro ɗiyarta? Matar da ko mutunci na ba ta gani? Kalla ya dubi mai unguwa yana dariya. Ranka ya daɗe, ai uban yarinyar yana iya yin komai kan kuɗi. Kenan zai ba da ɗiyarsa don kuɗi? Na rantse maka zai bayar. Amma ga wata shawara. Ya matsa sosai kusa da mai unguwa suka yi kuskus. Dariya suka sanya mai unguwa na faɗin, haka za a yi Kalla, shawara mai kyau, na gode sosai Kallamu. Kallamu idon gari, zan same ka gobe. To Allah ya kai mu. Suka yi sallama ya wuce. Shi kuwa mai unguwa ya shiga gida cike da farin ciki. Mai unguwa na shiga gida ya nemi wuri kan turmi ya zauna, yana cika yana batsewa shi ga mai gida, sai zare ido yake yi. Ya dubi matansa wadda babu wadda ta kalle shi ya yi kwafa ya ce, na kusa kawo ƙarshen wulaƙanci a cikin gidan nan. Babu wacce ta kalle shi sai aikinsu suke yi. Jummala zan ƙara aure kwanakin nan billahi lazi. Duk suka kalle shi cike da farin ciki shimfiɗa akan fuskokinsu. Hannatu ce ta ce, kai amma na ji daɗi wallahi, yaushe ne bikin malam? Harara ya daka mata ya ce, munafuka mai baƙin hali kawai, har da murna ko? To billahi ba wasa nake yi ba. Malam ai murna muke yi za ka ƙara aure shi yasa muke tambayar ka, cewar Jummai. Lallai matan nan iyayenku sun koya muku baƙin hali. Ina ce in za a ƙara wa mace kishiya haushi take ji, amma ku tsabar algungumanci murna kuke yi ko? Malam kenan mai hali dai ba zai canza ba. Ke Jummala, wallahi ki fita idona, ba zan canza halin ba, naga uban da zai canza ni. Allah ya baka haƙuri. Ta shige ɗaki, ganin haka Hannatu ita ma ta shige. Tana wurga masa harara. Duk za ku gane kuranku billahi lazi, bari na auro yarinya ɗanya shakaf ku gani. Ya kakkaɓe rigarsa ya fice daga gidan yana sababi. Cikin gidan haya. A cikin kwanaki 2 gidan ya samu sauƙin faɗa, ana zaman lafiya, gidan ya sha iska, kowacce na sana'arta cikin lumana. Mazajensu kuwa sun samu kwanciyar hankali. Gashi an fara wahalar ruwa kuma babu na famfo, da ƙyar ake samu a ɗiba a rijiya. Da asubar fara suke rigirgin fitowa domin ɗiban ruwa a rijiyar, kowa na ƙoƙarin ta riga wani ɗiba. Idan kika riga tashi kuwa, za a dinga binki da harara ne ana yada miki da habaici. Yau duk suna ɗaki ba su fito ba, sai matar malam da take zaune tana wanke-wanke hanyar famfo ita kaɗai. Kawai sai ta ga an kawo ruwan famfo, da sauri ta ƙarasa ta kashe tana waige-waige don ganin ba wanda ya ganta. Ta ruga ɗaki ta kwaso robobinta ta dawo ta dinga tarawa tana jidar ruwa tana kaiwa ɗaki. Jin ƙarar zubar ruwa ya sanya maman Dera leƙowa. Ai kuwa tana ganin ruwan famfo ne, ita ma ta koma ɗaki da sauri ta ɗebo kayanta har da tukane ta nufi famfo. Daga ita sai matar malam haka suka ta jidar ruwa suna kaiwa ɗaki. Abule ta fito za ta tafi ban ɗaki ita ma ta ga wannan lamari. Wannan amma maimakon ta yi yadda sauran suka yi suka yi shiru. Ita kuwa kurma ihu ta yi tana sanar da mutanen gidan an kawo ruwan famfo. Da sauri suka dinga fitowa da manyan manyan robobi suna rige-rigen bin layi. Haushi ya kama maman Dera ganin gayyar da Abule ta yo musu ta ce, shegiya mai hankali a hannun riga. Matar malam ta fashe da dariya ta ce, banza ce ai, ita ba ta da nutsuwa. Ba wacce ta kula su, kowa so yake yi ya samu ruwa. Maman Ladi ta ga alama ana son a rena mata da hankali har da tukunya ake ɗiban ruwan yasa ta ce, ya kamata ku san me kuke yi, ku bari mu ma mu ɗiba gaskiya. Maman Ladi, ai dai a bi layi sannan a hankali mu ma za mu samu, cewar Inno. A'a Inno, duba ki gani fa har da tukane ake ɗiban ruwan.
An saka ɗin, ai yanda za a yi da mu, cewar matar Malam. Shiru Maman Ladi da Inno suka yi ba su ƙara yin magana ba. Ganin Iya Beji na hararar matar Malam, can dai suka ga za su iya rasa ruwan. Iya Beji ta kutsa ta warce tukunyar da ke hannun Maman Dera ta yi jifa da shi ta ɗora robarta. Maman Dera cike da haushi ta kalle ta, ta kalli tukunyarta da ke yashi a ƙasa ta ce, "Iya Beji, tukunya na ne fa kika fasa kika yada, ba wai na matar Malam ba." Harara Iya Beji ta zabga mata ta ce, "Ai na san naki ne, shi yasa na yada." "Lallai ma Iya Beji, mun riga ki zuwa layi fa," cewar Inno. "Ba ku damu da ku samu ruwa ba, ai wuri kuka samu kuka tsaya." "Dalla can matsa mun." Maman Ladi ta buge robar hannun Iya Beji ruwan suka zube, ta sanya nata robar. Haushi ya kama Iya Beji, ita ma ta kifar da ruwan Maman Ladi. Nan fa faɗa ya karye tsakaninsu. Abule ganin yawancin hankalinsu na wurin rabon faɗa ya sanya ta dinga jidar ruwa tana kaiwa ɗaki. Maman Dera ta yi dariya, ita ma ta bi sahun Abule. Lura da hakan ya sa Inna Talatu tara robar ta bakin famfo ita ma. Ai kuwa matar Malam ta kifar da shi ruwan ya zube. Algungumai, kun wani zo kuna jidar ruwa kamar. Mari aka sakar mata wanda ya tilasta mata yin shiru. Inna Talatu ce riƙe da robar ta tsaye tana hararar matar Malam ta ce, "Ke dai algunguma ce wallahi. Banza kawai mai halin matsiyata." "Talatu, ni kika mara? Kina da abin yi ne?" Haba, sai kuma faɗa ya sake sarƙewa. Suna yi suna jifar juna da robobin ruwa. Maman Ladi ta yarda Iya Beji ƙasa. Gashi wurin duk ruwa ne, ai kuwa ta dake ta sosai har sai da ta kasa tashi. Maman Dera na son shiga kuma tana tsoro, don haka ta je taimakon ɗaga Iya Beji wanda ya yi daidai da matar Malam da ta jeho botikin ƙarfe ya sauka kuwa kan Maman Dera ta zube ƙasa jikinta na ta rawa. Kuka Iya Beji ta sanya tana tsine wasu Maman Ladi. Da ƙyar Maman Dera ta iya miƙewa tana dafe da kanta ta taimaka wa Iya Beji ta miƙe ita ma. Hayaniya da faɗa sosai suke yi a bakin famfo. Shigowar Malam Lawal mijin Maman Ladi ne ya sanya Maman Ladi barin wurin da sauri ganin shi da manyan ledoji a hannu. Ta amsa tana mai sannu da zuwa. Washe baki ya ce, "Ke kam kin iya haihuwa wallahi, wannan arzikin duk dalilin haihuwa ne," ya faɗi tare da shigewa ɗaki. Gudar da Maman Ladi ta sanya ce ta dakatar da faɗan da matan suke yi suka juyo don jin ba'asi. Yara ne suka dinga shigowa da kayan abinci suna zubewa ƙofar Maman Ladi. Ladidi ta ƙaraso tana faɗin, "Maman Ladi, wannan kayan fa?" "A hayye duniya Ladidi gulma. To bari na je ɗaki na tambaya wanda ya kawo sai na zo na baku story." Tana nufin story. Ta shige ɗaki ta same shi. Masu sauraro, a daidai nan za mu dakata. Ku tara da mu a kashi na gaba. Kada dai ku manta, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku yi like, ku yi comment, ku yi sharing. Mun gode.